Wannan dai wata ƙungiya ce mai suna CRA da ta yi sanadiyar samun bohol mai aiki da hasken rana a garin Yolde Kohi da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Aƙalla sama da shekaru wannan yanki na fama da matsalar ruwan sha. Baya ga yunƙurin totona musu da gwamnati suke yi, amma har zuwa yanzu sun ce sun ji shiru. Lamarin da ma ya sa wani daga cikin yankin mai suna Alhaji Kawu ya yi ruwa da tsaki domin nemo wasu ƙungiyoyi da su tallafa wajen tona musu bohol.
Kuma muna roƙon Allah, su kuma Allah taimake su kamar yadda suka taimake mu. Sun ba mu ruwan sha kuma suna da niyan ƙara mana wani abu. Allah ya taimake.
Solar powered borehole for the benefit of
Domin ci gaban al'umma, mun ƙaddamar da wannan bohol ne domin taimaka musu ta fannin samar da ruwan sha da kuma samarwa dabbobin ruwan sha a iya faɗin garin baki ɗaya. A nasu jawabin mazauna garin, Babangida Abdullahi da ke nuna godiyarsa dangane da wannan bohol da aka gina, ya ko bayyana farin cikinsa matuƙa kamar haka.
Kuma muna roƙon Allah, su kuma Allah taimake su kamar yadda suka taimake mu. Sun ba mu ruwan sha kuma suna da niyan ƙara mana wani abu. Allah ya taimake su. Mun gode, mun gode.
Ita ma Azumi Jauro Kawu ta nuna farin cikinta dangane da wannan bohol da aka tona musu.
Gaskiya sai yettore min sai Allah barkiɗin CRA, barkiɗin kala ɓe wanni amin dalila min heɓi ndiyam ɗo pat. Min yetti, min yetti, min yetti, min yetti. Allah ɓurnu no woni.
Wannan bohol dai na ci gaba da faranta zukatan mazauna Yolde Kohi. Fata dai Allah ya sa waɗannan mazauna yankin za su san yadda za su tafiyar da wannan bohol ba tare da lalata shi cikin ƙanƙanin lokaci ba.